وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له الفداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kusan kana iya cewa dukkan abin da muke buƙatar mu ji game da wannan haɗuwa tamu, mun ji su. Tun daga abin da ya shafi tarihin wacce ta rubuta shi wannan littafi, da abin da littafin ya kunsa, da kuma makasudin ƙaddamar da shi da za a yi ko muke yi yanzu. Wala Allah ɗan abin da zan ambata ya zamana ‘yan kalmomi ne kaɗan na ƙarfafawa wurin ƙoƙarin mallakar shi littafin da kuma wasu littattafan da za su zo shigen irin littafin da muke ƙoƙarin gabatar da shi ko ƙaddamar da shi yanzu. Wannan kuwa shi ne abin da ya shafi raya tarihi na kowace al'umma ko kowace jama'a. Gwargwadon kimar al'umma ko jama'a, gwargwadon rayayyen tarihinsu. Al'umma da ta rasa tarihinta, to wannan al'umma tana gab da a manta da ita a shafin rayuwa ko a shafin tarihi. Kazalika duk wani yunƙuri ko wani motsi, wanzuwarsa a zukata da kwakwalen waɗanda za su zo baya, to shi ne samun tarihin wannan yunƙuri ko wannan motsi, sawa'un a rubuce ne kamar yadda yanzu muke ƙoƙarin wato kenan gani ko gabatarwa cikin wannan littafi, ko kuma wasu hanyoyi na wazza'a da kuma wanzar da wato kenan shi tarihin su wa'innan jama'a. Kamar kwanaki 3 da suka wuce, yayin da muke sanar da abin da za mu yi yau, na ɗan yi magana haka game da tarihin su Shehu Ɗan Fodiyo, cewa al'umman nan tana da kishi gaya na sanin su wane ne Shehu Ɗan Fodiyo da almajiransa da ayyukansu. Amma bil asaf, abin da ya riske mu game da su, gaskiyar magana wani abu ne kankani. Yanzu abin a tsaida mutum na ce masa, daga Najeriya kake? Daga arewacin Najeriya ye. To da Allah ɗan ba mu tarihin Shehu Ɗan Fodiyo mana. Su wane ne iyayensa, daga ina suka fito, su wane ne malamansa, wasu littattafai ya karanta, ina da ina ya je ya karatu. Da wuya ka ga mutum ya baka wani gamsasshiyar amsa. Saboda mene? Saboda ban mallaki wani abu mai kama da haka ba. Ko kuma yanzu mutum ya zo ya tsare kai ce maka, gaya mini kamar guda uku ko huɗu ko biyar daga cikin littattafan da Shehu Ɗan Fodiyo ya rubuta, ko kuma ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta. Zai wuya mutum ya gaya, ko da ɗaliban ilimi ne kuwa misali a abin a zaurukan ilmomi da muke da su a abin a ƙasar nan. A nake ce masa abin da da yawan 'yan arewa sani ba shine, musamman kuma ɗaliban ilimi, wayannan mutane sun yi aiki sosai, amma aikin an yi neglecting ɗinsu. A nake ce misali kamar yanzu Shehu Abdullahi Gwandu, kusan kana iya cewa bahar ne a fagen ilimi, ya tafi nan, ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can, ya yi rubutu kuma manya-manyan rubutu akan fannoni daban-daban. Ana da kamin sassana na ce misali yanzu a fagen tafsiri, ya rubuta tafsiri mai volume 2 wanda yake kiransa ko masa suna da Diya'ut Ta'wil. Amma yanzu ka je kasuwa ka ce kana son tafsirin Diya'ut Ta'wil na Shehu Abdullahi, da wuya ka samu. Na ce ya yi rubutu akan nahawu mai suna Alfiyatun Nahawiyya, wanda bai rage wani abu da Alfiya na Ibn Malik ba. Ya yi akan usulul fiqh wanda ya masa suna da Alfiyatul Usul. Ya yi akan tasrif, saraf kenan, wanda ake ce ma Hisnur Rasin, wanda zancen da ake yi shi wannan littafin Hisnur Rasin ɗin nan shine a cikin syllabus na Jami'atul Azhar da ke abun nan, da ke Misra. Balarabe yana karanta rubutun bakin fata. Amma yanzu duk sai ba wani shagon littafi da zaka je ka ce a baka ɗaya daga cikin wannan littafi a ɗauka a fito da shi a baka. Saboda mene? Saboda mun yi sakaci da wannan, ko al'umma ta yi sakaci da wannan. To wala Allah wannan na daga cikin wato kenan hangen da su malam da malama suka yi, cewa kenan lallai akwai buƙatar ya zamana an sami dukkan abin da ake buƙata na tarihi gamsasshe akan wannan tafiya ko game da wannan tafiya daga bakin mutanen da kake iya kiransu pioneers na tafiya ne.
Pioneer shine wanda aka fara abin da shi. Yanzu kamar ni da kai da abin da mafi yawan jama'a, duk abin da za mu faɗa kan harkar nan, wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani ne. Amma in su malama ne da malam, to su ne masdar ɗin, su ne source ɗin. Ba wai kawai a gabansu aka su da su ɗin aka yi. Saboda haka yana da muhimmancin gaske zamana kenan mun yi maraba da ayyuka irin wannan kuma mun mallake su. Bayan amfana da za ka yi da shi na kai ka karanta ka san abin da suka faru baya, to kuma za ka bari a collection ɗinka. Misalin kana da library ko kana da abin nan littattafai, za ka bari 'ya'ya da jikoki. Littafi bayi babu abin da ke abin nan lalata shi, za su zo su samu. Da ke da yawa yanzu, wala Allah saboda poor reading culture da muke da shi, da wuya mutum ko da ya karatu ka ba wa mutum abin nan, littafi ya abin nan, ya karanta. Yanzu misali a ɗauka, sai mu yanzu suka karanta mini wannan sati ɗaya. Don ba ya sa ba a sati ɗaya nan bai fiye kawo maka ce ya karanta shafi 7 ba misali, saboda poor reading culture da ake da shi. Amma in wurin saurare ne ko waƙa ko abun nan, mutum sai ya kwana, ko bidiyo haka mutum zai kwana yana gani ko yana ji haka. To shi littafi yana ƙarfafa mutum akan reading culture. Kuma akan so ya zamana kenan mutum tun daga ƙaraminsa yana da wani. Ni ran da na sami littafin, a ran da na karanta shi baki ɗaya. In fact ma muna cikin mota ne. Na manta ko wata tafiya muka fito, daga inda muka taso kafin mu dawo gida na karanta shi cover to cover. Wannan zai ƙarfafa mutum reading culture sa haka. Saboda haka muna fatan musamman ma abin da ya shafi cewa abin da aka tara ko aka samar za a sa asusun shahidai ne. Wannan kusan sai mu ce malama ta yi mana aiki da ta abin ta cece mu ne. Saboda nauyin wayannan shahidai a kanmu yake, gaskiyar magana. Amma yanzu ta ɗauke mana wani, wato kenan wani kaso mai girman gaske. Fatan mu Allah ta'ala ya ba da iko mu kowane ɗan uwa ya zamana kenan yanzu ba ma kansa kawai ma zai saya ba, ya saya ma wasu. Yanzu akwai yan boko a cikin gari wanda yake kenan za su so sosai ya zamana su ga wani piece haka wanda da turanci ne aka rubuta. Shi dan bokon kana so ka abin da to ba shi wani abu wanda yake na turanci. Yanzu zai karanta kuma zai riƙe sosai abin da ya karanta haka a ciki. To a yi ƙoƙari ya zamana kenan an mallaka kuma har ma a saye ma wasu haka insha Allah. Allah ta'ala ya sanya albarka. Allah ta'ala kuma ya ƙara ƙoshin lafiya da ƙarfin jiki wasu malama da malam baki ɗaya. Allah ta'ala ya bar mu tare da su duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.